Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar musulmin duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa ya sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya karɓi addu'o'inmu, Allah ya karɓi ibadanmu a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan Karim. Ni daidai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙaddara Ta Ce a Haka, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Maryam Abdulaziz, wato Mai Ƙosai, ita ce ta wallafa wannan littafin. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sauran littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Kunya ta kama Nuriya, babu shiri, a hankali ta yi sauri furta, "Kai Hamza." Shi kuwa gogon naka ya yi saurin amshewa da "E, to ya san ranka." Murmushi kawai Hamza ya yi, ya saka kai ya fice daga ɗakin. Tas ya cinye abincin har da shanye miya. Zaune suke Abban Ahmad, iyayen Hamza, Ummi, Goggo, Munira, Inna da kuma Nuriya. Nasir ya ja wani numfashi kafin ya kai duban shi gare su ya furta, "Ummi, ban taɓa tunani ko zaton zan sake rayuwa ba a nan gaba. Sanda jirginmu ya kama da wuta, ban san yadda aka yi na fice daga ciki ba. Ni dai na ji ne tamkar an hantsila ni wani waje, daga nan kuma ban san me ya sake faruwa ba. Haka zalika ba mu san menene masomin kamawarsa da wuta ba. Mun dai ji wani abu ya ce dum, sai kuma jirgin ya kama da wuta. Tun da na bar jirgin ban san a ina nake ba. Kaɗawar iskar wajen ce ta farkar da ni. Da ƙyar na samu na yi sallah, sai kuma na sake bingirewa da bacci. Kukan namun daji ne suka tashe ni, domin kukansu na dinga ji tamkar a cikin baccina. Ashe wani ƙasurgumin daji na faɗo. Ina buɗe idanuwana na yi tozali da namun daji nan sun kewaye ni. Ƙiris ya rage su afka mini, su yi yaga-yaga da naman jikina, su taune ƙasusuwana. Addu'a na shiga yi ba ji babu gani. Duk wacce ta zo mini bakina kuwa kawai furtata nake yi. Cikin zafin nama na daka tsalle, na bar tsakiyarsu, na kwasa a guje. Ban san adadin iya gudun da na yi ba. Na iske wani kogo na shige cikinsa. Sai da na shafe kwana 2 a cikinsa, sai dai na fito na sha ruwa na koma. Na dinga tunanin yaya za a yi na dawo gida gare ku, ta yaya zan sami abin sadarwa. Na fito na shiga tattakawa, ban san inda nake shiga ba, domin yunwa ta sa ba na gane komai. Tsananin galabaita da na yi, tafiya kawai nake yi har Allah ya sa na bar dajin. Sai na iske ni bakin wata ƙorama da na dinga watsawa kaina ruwa, domin wahala da zafin rana da na kwaso. Babu abin da nake sakawa cikina sai ganye da ruwa. Duk kuwa da raunuka da suke jikina ba na jin zafinsu kamar yanzu, har kawo lokacin da Allah ya jefo mini su Hamza. Abin mamakin da ya riske ni kuwa shine lokacin da nake ni ɗaya, sai Allah ya ara mini lafiya da dauriya, amma lokaci ɗaya na yi tozali da su Hamza, sai kawai na ji numfashina na neman subcewa daga jikina. Na soma jansa da ƙyar ina kokawa da shi. Babu abin da zan ce muku sai dai Allah ya saka muku da gidan aljanna. Kowa ya yi tsit tamkar an ci shirwa. Kallonsa kawai suke yi cike da tausaya masa halin da ya tsinci kansa ciki. Nan aka soma tofa albarkacin baki.
Ummi da Nuriya kuwa na sake gode wa Allah da ya raya musu shi har ya sa aka gano inda yake. Nasir ya soma samun sauƙi sosai, duk aikin da aka yi mishi kuwa an yi shi cikin nasara, ya yi kyau matuƙa. Yanzu watan shi guda da sati 2 a asibiti, ya soma murmurewa har kuzarinsa ya soma dawowa. Ranar Asabar ta dawo daga wajen baffanta ta wuce zuwa asibiti domin kwana 2 ba ta leƙa wajen baffan ba. Tana shiga wata abokiyar aikinsu Nasir ɗin na yi wa Nuriya sallama gami da sake yi mata ya mai jiki. Hira suke yi sosai da Nasir ɗinta nata. Nursing ta kunno kai ɗakin cikin hanzari ta yo kan Nasir tana wani lanƙwashe jiki tamkar wata tana cikin maƙale murya ta soma gaida shi gami da yi masa sannu da jiki. Sorry Yaya Nasir, ba na gari time ɗin da abin ya faru, abin da ya sa na makara wajen zuwa duba ka kenan. Babu komai Nusaiba, hakan ma na gode. To ta ɗan turo baki gaba kafin ta kai ga cewa, ni fa Yaya Nasir na jima da shaida maka ba suna na Nusaiba ba, Nosi shine sunana. Ya yi ɗan guntun murmushi kafin ya kai ga cewa, ai Nusaiba shine asalin sunan kuma suna mai daɗi da ma'ana, matar da ta yi yaƙi da gwagwarmaya kan addinin Musulunci. Ta kawar da zancen ta hanyar furta, Yaya Nasir, me wannan take yi? Halin Ummi ta ce ka rabu da ita, ko ka manta ne? Ta ƙarashe maganar tana jefawa Nuriya wani ƙasƙantaccen kallo. Nasir ya kalli fuskar Nuriya ya ga ta haye ta kumbura, ƙiris ya rage ta fashe. Saki siririn numfashi kafin ya kai ga dubansa ga Nusaiba, kana ya ce, matata ce, an ɗaura mana aure da ita da kuma sahalewar ita Ummi. Tuni Nusaiba ta ji ƙirjinta ya buga, nan da nan ta ji wani mulmulan dutse ya sauka a kan ƙirjin nata yadda har ya yi mata nauyi. Ta juya ta sake kallon Nuriya, ta sani tabbas ba za ta iya haɗa kanta da Nuriya ba, domin Nuriya ajin farko ce a komai, ta kere mata. Yanzu menene abin yi gare ta? Ga shi har wanda take ƙauna ya aure ta, ita abin da yake sake tunzura ta har take jin wani ƙin Nuriya bai wuce kyawun da take da shi ba, tamkar wata aljana. Don ita a yanzu ko kokwanto ba ta yi, tabbas Nuriya daga cikin sahun aljanu ta fito. Aljanar ce ma ita kanta Nuriyar. Amma Yaya Nasir, ni kuma fa ya maganar aurenmu? Ta tuƙi, kana nufin zan zauna da kishiya? Kishiyar ma a wannan? Ta ƙarasa faɗa tana nuna Nuriya. Nasir ya sake wani guntun murmushi kafin ya kai ga cewa, haba Nusaiba, ni fa a matsayin 'yar uwa na ɗauke ki, wacce ba zan iya aurenta ba, domin ni ko kaɗan ba na jin zan iya rayuwa da mata biyu, musamman da na mallaki Nuriyata. Ko da a ce ina da ra'ayin taimaka miki na aure ki, to wannan a baya ne, a yanzu kam ina da Nuriya, ba ni da wani batun ƙarin aure, domin burina bai wuce na samawa yarana uwa ta gari ba, wacce za ta tarbiyyantar min da su hankalina kwance. Na rantse yadda na auri Nuriya, ko da duniya ce za ta taru a kaina domin na sake ta, to ba zan taɓa sakinta sai dai a kashe ni. Kamo hannunsa Nusaiba ta yi tana sakin wani ƙayataccen murmushi kafin ta kai ga cewa komai, haba my only one, kai ɗin fa na musamman ne a zuciyata, don haka duk abin da kake so ni ma ina so. Tsananin son shi na yarda zan zauna da ita da gaskiya 100%, kawai ni ma Ka ce a ɗaura mana aure yanzu. Ta ƙarasa tana kaiwa hannunsa nasa sumbata. To masu sauraro, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing da like da comment da alamar kararrawa, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sauran littattafanmu a nan gaba. Mun gode.